Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Emefiele ya musanta rahoton buɗe asusun bankuna guda 593 a ƙasashen waje. An sace tsohon ciyaman da wasu mutum 10 a jihar Taraba. Daga ƙetare za ku ji cewa Indiya ta sanar da tallafin dala biliyan 2.4 ga manoman ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 14 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Disamban shekara ta 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Saratu Halir Muhammad Kurna. Tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya yi watsi da rahoton binciken da ya bayyana cewar ya buɗe asusun bankuna har guda 593, wanda ya yi amfani da su wajen ɓoye maƙudan kuɗaɗen gwamnati da niyyar yin kwanciyar magirbi a kansu. Cikin rahoton binciken da ya shafe sama da watanni 4 yana yi, Jim Obazee da Shugaba Bola Tinubu ya ɗorawa nauyin aikin, ya bayyana cewar tsohon gwamna na CBN ya buɗe ɗaruruwan asusun bankuna da ya gano, ba tare da izinin hukumar gudanarwar babban bankin ba, ko kuma na shugaban wancan lokacin, wato Muhammadu Buhari. Kazalika rahoton ya kuma bayyana gano fam 543,482 da Emefiele ya ɓoye a asusun wasu bankuna da ke ƙasar Birtaniya kaɗai. Wani batun da binciken kwamitin na musamman ɗin ya gano kuma shi ne yadda ake tuhumar Godwin Emefiele da bin wasu haramtattun hanyoyi cikin dabara wajen karɓe ragamar jagorancin wasu bankuna a Najeriya da suka haɗa da Union da Keystone da kuma Polaris. An sace tsohon shugaban ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, Mr. Ishaya Dimas Dila, tare da wasu mutum 10. An sace tsohon shugaban ƙaramar hukumar ne da wasu mutane biyu a ƙauyen Dila da ke ƙaramar hukumar. Kazalika 'yan bindiga sun harbe mutum biyu a ƙauyen Kunini da ke ƙaramar hukumar Lau. Maharan sun kuma sake yin awon gaba da mutum takwas a ƙauyen Kunin. Kakakin 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi ba a samu damar jin ta bakinsa ba game da lamarin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram, Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09021684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Firaministan Indiya Narendra Modi ya sanar da tallafin kusan dala biliyan 2.4 ga manoman ƙasar a daidai lokacin da ƙungiyoyin manoman ke zanga-zanga, inda suke buƙatar gwamnatin ƙasar ta janye ƙudurinta na sabbin tsare-tsare ga aikin gona na ƙasar. Minista Modi ya bayyana cewa 'yan adawar ƙasar ne ke hurewa manoman kunne kan sabuwar dokar ƙasar da aka amince da ita a watan Satumba. Dubban manoman ne dai ke zanga-zanga a wajen birnin Delhi, inda suke nuna rashin goyon bayansu ga sabuwar dokar da aka yi. Ƙungiyoyin manoman sun ce wannan sabuwar dokar za ta sa gwamnatin ƙasar ta daina sayen alkama da shinkafa daga manoma a kan farashi mai inganci. Sai dai gwamnatin ƙasar ta musanta hakan, inda ta ce wannan sabon tsarin zai jawo musu zuba jari. Ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Mustapha Abdulmumini Gyaɗi-Gyaɗi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano a gobe da yardar Allah zai kasance da yanayi na rana mai tsanani a bisa ma'aunin Celsius 30. Kaduna garin gwamna makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 33. Katsinan Dikko za su kasance da yanayi na rana mai zafi a bisa ma'aunin Celsius 37. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, jihar Lagos za su kasance da yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 33. Daga ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja a gobe da yardar Allah za su kasance da yanayi na rana mai tsanani a bisa ma'aunin Celsius 32. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ɗauke da hasashen.
An gaida Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da wannan rahoton. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ci cewa Emefiele ya musanta rahoton buɗe asusun bankuna guda 593 a ƙasashen waje. An sace tsohon ciyaman da wasu mutum 10 a jihar Taraba. Daga ƙetare kun ji cewa Indiya ta sanar da tallafin dala biliyan 2.4 ga manoman ƙasar. Karin maganar mu a yau cewa yake, abin mamaki kare da tallan tsire. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halir Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.